Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, wanda a ciki muka saba tattaunawa akan alfiqhul muqaran daga cikin littafin alqawaninul fiqhiyya, wallafar al-Imam Ibn Juzai al-Kalbi al-Garnati rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Idan ba manta ba, wancan sati mun tsaya ne akan ƙarshen albabu thamin, babi na 8 daga cikin kitabuz zaka, wanda yake magana akan zakar dabbobi da dabbobin da ya kamata a ce an ta musu da zakka, da kuma kowane nau'i ga adadin da ya kamata a ce za a fitar da zakka a cikinsa idan ya kai adadi kaza. Duk mun yi bayanin wannan. Yau bi iznillahi abin da ya rage mana shine abin da ya shafi wato masarifu zakka. An aka ce masarifu zakka shine waɗanda suka cancanci a ba su zakka suwaye. To a kansa zabi magana, sai kuma malam bayin wannan ya cika da maganar zakatul fitri, zakata fidda kai. Yace albabu tasi, babi na 9, fi qismatiz zakka. Wannan babi yana magana ne a cikin wato kasabta zakka, suwaye za a bawa. Sai ce wa tuqsamu alal asnafi thamaniya, ita zakka ana karkasa ta ne akan dangogi guda 8, alladhina zakarahumullahu fi qawli, waɗannan da Allah ya faɗe su a cikin faɗinsa, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Waɗannan guda 8 ne. To malam yace waɗannan dangogi guda 8 su ne za a ba su zakka. Shin za a ba da zakka ga waɗanda ba waɗannan ba? Zahirin maganar malam, ba za a ba da zakka ga waɗannan waɗanda ba waɗannan ba, komai buƙatarsu, sai dai a ba su daga cikin sadaka ko kyauta, amma zakka dai waɗannan ake bawa. Kuma wannan ra'ayi shine ra'ayin jumhur, bayan shine ra'ayin malikiya, kuma shine ra'ayin jumhurin malamai, kamar yadda zamu gani a cikin bayanan da za su zo. Yace fa ammal fuqara'u, kaga su dai fakirai, fa humul ladina la yamlikuna ma yakfihim, su ne waɗanda ba sa mallakar abin da zai ishe su. Ma'ana hannu baka hannu ƙwarya ne, duk abin da suke da shi ba isa su yi ba. Ta iya kai kana ganin suna da abubuwa da yawa, ta iya mutum ne yana da harkoki da yawa, gashi a cikin gida babba, a cikin gidan nan ga mota, sannan ga wasu abubuwa na alatu, amma idan ka bincika rayuwarsa, wataƙila hannu baka hannu ƙwarya yake, duk abin da yake zo masa zirarewa yake. Wataƙila ma'aikacin gwamnati ne, albashin da zai samu gaba ɗaya a wata za su cinye shi. To kaga wannan yana daga cikin fakirai. Shi fakiri, a shi wanda zai bada zakka shine wanda ya fi ƙarfin abin da zai ci da shi da iyalansa, kuma yana juya kuɗi manya. To waɗannan su ne masu kuɗi. Amma mutum yana cikin sutura, wataƙila ba abin da ya ajiye, ko da yana da wani abu, kana ganin yana da mota, kana ganin yana da shadda, yana sa kaya masu kyau, amma abin da yake mallaka ɗin nan to ba ma ya isassa. To wani ya cancanci a bashi zakka. Shine ma'anar alladhina la yamlikuna ma yakfihim. Wa ammal masakin, su kuma miskinai, fahum ashaddu hajatan min alfuqara'i, su suka fi tsananin buƙata game da fakirai. Wataƙila su ba ma sa mallaka abin, shi ya mallaki wani abu bai ishe shi ba, amma su kuma miskinai ba su ma mallaki abin da ya taka kara ya karya ba. Wataƙil abin da ake za a ci sai an je an nemo shi. To kaga wannan su ne fakirai. Wifaqan li Abi Hanifa, daidai da mazhabar Abu Hanifa, wakila bil aksi, a wata faɗa kuma aka ce aka faɗa aka sun haka cewa miskinai su ne suke mallaka abin da ba zai ishe su ba, fakirai su ne suka fi buƙata.
Wa qila huma bi ma'nan wahid, wata faɗa kuma aka ce ma'anarsu ɗaya. Wa qila, aka ce al-faqiru alladhi yu'lamu bihi fayutasaddaqu alayhi. Fakiri shine wanda aka san shi, sai a zo a bashi sadaka. An san da shi, an san mabukaci ne, don haka ana kai masa. Wal miskin, shi ko miskini, alladhi la yu'lamu bihi, wannan da ba a san da shi ba. Wa yushtaratu fihi mal islam. To dukansu da miskini da fakiri, sharaɗin ba su zakka su zama musulmai. Wal hurriyatu, da yanci, ba bayi ba, ittifaqan. Wannan malamai sun yi ittifaqi akan haka. Wa alla yakuna mimman talzamu nafaqatuhu maliyan, kuma kada ya kasance daga cikin wanda ga ka fakiri ko miskini, amma wanda zai baka ya zama ba shi yake ciyar da kai ba matuƙar zamani. Ma'ana ba a ƙarƙashin sa kake ba, ba kai ba shi yake ɗaukar nauyinka ba. In shi yake ɗaukar nauyinka, a ƙarƙashin sa kake, to zakka bai halatta ya bashi zakka ka ba, saboda kullun kana cin abinci a gidansa. Waqtulifa hal yushtaratu fihi ma adamul quwwa. An yi saɓani daga cikin sharaɗai na fakiri da miskini, shin akwai rashin ƙarfi ala takassubi, a bisa neman na kai? Misali, fakirin da za a ba zakka, wajibi ne sai ya zama ba shi da ƙarfi wajen neman abinsa, ko dai saboda ba shi da ƙarfi a jiki, ko kuma a'a, saboda a ƙwaƙwalwarsa ba shi da ƙarfi, safihi ne, sai an samu wannan, ko kuwa a'a? Wa adamu mulkin nisabi amla, kuma sharaɗi ne sai ya zama na fakirin nan bai mallaki nisabi ba sannan za a bashi zakka, ko in ya mallaki nisabi ba za a bashi zakka ba. To wannan a sharaɗai guda biyu an yi saɓani a kansu. Wala yu'ti rajulu zawjatuhu min zakati. Mutum a sani baya ba wa matarsa wato daga cikin zakkarsa da ya fitar, ma ya bata bata yi ba. Wa fi i'ta'i halahu qawlani. Shin za ta iya bashi ita idan matar mai kuɗi ce? Za ta iya ba mijin? Sai zama na kallabi tsakanin rawuna. Za a yi to ƙaulani, maganganu biyu. Almanu, magana ta farko, an hana mace mai kuɗi ta ba mijinta fakiri zakka. Wal karahatu, magana ta biyu, an karhanta haka, an yadda amma makaruhi ne. Sai ce wala yu'ti man talzamuhu nafaqatuhu. Mutum ba zai ba da zakka ga wanda ciyarwarsa ta lazumce shi ba. Wala min iyalihi mimman la talzamuhu nafaqatu. Wannan an tsadanta, suka ce a cikin iyalinsa ma wanda ciyarwarsa ba ta lazumce shi ba, ba zai bayar ba. Amma wasu sun ce idan a cikin iyalinka ne ba ka ciyar da shi, kamar ɗanka babba wanda ba a gidanka yake karɓa abinci ba, yanzu an sallame shi, ba kai kake ciyar da shi ba, yana sabgoginsa, amma ba shi da hali, za a iya ba shi ko ba za a yi ba? To wasu suka ce za a yi, wasu suka ce ba za a yi ba. Wa fi ghairihim min alqarabati thalathatu aqwali. A cikin wasu waɗannan daga cikin makusanta an yi saɓani, akwai maganganu guda uku: aljawaz, halacci, wal karahatu, da kar'anci, wal istihbab, da kuma mustahabbanci. Maganar dai ita ce, idan mutum yana da iyalansa, ƴaƴa, ƙanne, ƴan uwa kenan, wato ƙanne da yayye, idan a cikin gidansa yake, shi yake ciyar da su, to wannan ba zakka, ba zai ba su zakka ba. Idan ba a cikin gidansa suke ba fa, to shi ma ƙaula ne. Idan zawi ƙaraba ne, kamar misali ƙannanka ko mata wanda suke gidan miji, a inda suke ba su da abin da zai ishe su, to wannan kaga babu laifi, zaka iya ba su zakka. Su suka fi ma cancanta da a ba su sadaka ta zakka, wallahu alam. Wa amma al'amiluna alaiha, ɓangare na uku su ne al'amiluna alaiha, masu aiki akan zakka. Falladhina yujibuna, su ne suke karɓo ta, wa yufarriqunaha, suke rarraba ta, wa yaktubunaha, suke rubuta cewa gashi wani kaza za a bashi, wani kaza za a bashi.
Wa in kanu agniya, koda kuwa waɗannan al'amiluna alaiha ɗin nan mawadata ne, to koda mawadata ne ana ba su daga cikin zakka. Khilafan li Abi Hanifata, sabanin Imamu Abu Hanifa wanda ya ce al'amiluna alaiha idan mawadata ne ba za a ba su zakka ba. Amma zancen da aka karfafe shi a cikin mazhabin Malikiya cewa al'amiluna alaiha koda kuwa mawadata ne ana ba su. Wa yushtaratu fihim al'adala, ana sharɗanta adala a cikin su, lalle su zama adalai. Wal ma'rifatu bi fiqhi zakati, kuma ya zamo sun san fiqhun zakka, sun san kowace dukiya a dukiyoyin da ake ba fitar da zakka a cikin su, sun san kasan da ake fitarwa a kowane ɓangare. To idan ya zama na al'amiluna alaiha babu adala, babu fiqhun zakka, to wannan bai cancanci a ba su ba. Wa amal mu'allafatu qulubuhum, su kuma waɗanda ake so a ja hankalinsu, shine malam ya ce fal kuffaru, abin da ake nufi da su shine kafirai. Yu'tauna, ana ba su zakka targhiban fil Islami, domin kwadaitar da su wajen karɓar musulunci. Waqila, wata fada kuma aka ce hum muslimuna, a'a musulmai ne. Wa yu'tauna, ana ba su zakka li yatamakkana imanuhum, dan imaninsu yayi ƙarfi. Waqtulifa, an yi saɓani, hal baqiya hukmuhum aw saqata lil istighna'i anhum, shin hukuncin su ya wanzu har yanzu akwai almu'allafatu qulubuhum a wannan zamanin da muke ciki, ko kuma shi a zamanin sa Imam Ibn Juzai, ko kuwa a'a tun a zamanin Annabi sun riga sun shuɗe? To wannan saɓani ne na malamai. Wasu suna ganin har yanzu hukuncin su yana nan, a wasu suna ganin hukuncinsu ya kau. Idan hukuncinsu yana nan a wannan zamani, misali ‘yan uwanka Kiristoci wanda kuke ‘yan uwantaka ta harkar neman abinci ta haɗa ku, ko wajen sana'a, kamar kuna kasuwa ɗaya, kanti ɗaya, kana so ka ja hankalinsu cikin musulunci, kuma ka ga jarinsu yana ɗan rauni, sai ka ci in an fitar da zakka zaka iya cewa wannan zakka ce aka bayar. Ina fatan an gane. Ko wajen aiki, ofis ɗinku da ɗaya, kaga alamar akwai mai shinshinan musulunci a ciki, sai a ɗauko zakka a bashi. Ko kuma a'a wanda suka shigo suka zo suka karɓi musulunci ne, yanzu abin nasu yana rawa, to sai a ba su zakka domin a tabbatar da su. Domin ita dukiya wato tana da matuƙar tasiri, da dukiya da zuciya, kaga ma'auninsu ɗaya, dukiya zuciya, saboda tsabar ɗasawa da suke. Wato idan dukiya ta shigo harkar zuciya, nan da nan za ta cafe ta. To don haka dan a cafe zukatansu, yana da kyau a dinga ba su zakar dan a tabbatar da zukatansu akan musulunci. Wallahu a'lam. Wa amma ar-riqab, wato wuyaye, wuya da ake nufi da wuyaye, farraqiqu, to abin da ake nufi da shi bawa, yushtara, za a siye shi, wa yu'taqu, a yanta shi, shine ma'anar haka. Wa yakunu wala'uhum lil muslimin, idan an sai bawa an yanta, sai zama musulmai su da za su jibinci al'amarinsa, ma'ana yana danganta kansa da musulmi. Kamar yadda aka zo wajen Salman al-Farisi, kowa yana cewa ni ne wani dan wani. Ana zuwa wajen Salman al-Farisi sai ce shi musulunci shine babansa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Salmanu minna ahlul bait. Yanzu Salmanu dan gida ne. Yanzu kaga Salman al-Farisi da duk shi da duk ƴaƴansa da tsatsansa har kawo yanzu in suna nan, to su ma sharifai ne bi nassin minan nabi sallallahu alaihi wasallam. To almuhim, wanda ya karɓi musulunci idan ya zamana a misali wanda aka yanta shi, to wannan mutumin ba shi da dangin iya, ba shi da na baba, zai zama jibinta al'amarinsa al'ummar musulmi su jibinci al'amarinsa. Wallahu a'lam. Sai ce wa yushtaratu fihim al-islam, wajen yanta wuyaye ana shar'anta musulunci alal mashhur, abu sa mashhuriyan magana.
Wa fi ijza'i dhil aibi minhum qawlani, ma abocin aibi daga cikin su zai isa ko ba zai isa ba, maganganu guda biyu. Wal asiru, da ribatacce, laysa minhum, baya daga cikin su, li adamil wala'i, saboda babu jibintar lamari a tare da shi. Fa yu'ta lil faqri, idan za a ba ribataccen yaki, za a bashi ba dan saboda 'yantawarsa ba, a sai dan a dubi wani abu daban kamar talauci ko maskana ko wani abu mai kama da haka. Wa qala Ibn Habibin, amman Ibn Habib ya ce huwa minhum, al asiru ribatacce yana ɗaya daga cikin arriqab, inji Ibn Habib. Wa ammal gharimuna, amma masu bashi fa, sai ce faman fadaha huddain linnasi, shine wanda bashi ya nauye shi, ya ci ƙarfinsa, wato basu sukan mutane sun masa yawa, fi gaidi safahin. To amma sharaɗin a ba da bashi wajen zakka, sharaɗin ya zamana wanda yake da bashi an bashi zakka, an sharɗanta abubuwa guda biyu. Sai ce fi gairi safahin, ya zama na ba wauta bace ta sa mutum ya karɓi bashi. Kawai mutum ma bai san abin da zai da kuɗi ba, kawai je ya karɓi bashi. Kamar yanzu an ce ana ba da bashi don ai noma, ko don ai kiwo, ko don ai harkar shinkafa, ko kiwon kaji, ko wani abu mai kama da haka, ko saboda COVID-19. Haka kawai baka da alaka da harkar noma, baka da wani alaka da kiwo, kawai ka je ka karɓi bashi, kuma ka zo ka rasa yadda za ka yi. Mutum ya ci banza ya ci wofi, ba zai waiwaya ba sai dai ya ga kuɗin sun mula. To kaga wannan, ai kaga ba wannan bai kamata a biya bashi ba. Idan gwamnati ta waiwayi mutane, to a ƙyale ta taɓa kadararsa don ya ji a jikinsa. Ai wato mutanen mu akwai haɗama. Wannan bashin da ake biya, mutane da yawa ba sa buƙatar su je sun karɓa. Kuma abin takaici, 'yan kudu idan suka je suka karɓi bashin nan, abin da ya cancanta suke yi. Za ka kai they are very serious. Amma mutanenmu, mutum ba shi da aure, watakila je ya ƙara aure, ya ce zai aure, in yana da shi watakila ya ƙara, ko ba ka da mota ka sai. Wannan wace irin al'umma ce? Wani irin rashin kan gado ne haka? An baka bashi don ka je kai sana'a, ka zo abin da ka karɓo ko wata 6 bai ba, ka babu wani burbushinsa. Wannan ita ce al'umma mu fa, saboda tsabar rashin kan gado. Maimakon a ce misali, tunda malamai ana ta jan hankali cewa eh, a karɓi irin waɗannan abubuwan, maimakon mutanen mu su zo su karɓa saboda larura cewa a rage talauci da raɗaɗi, maimakon a zo a yi amfani da abin da yake an cancanci a yi amfani da shi, kawai sai mutane su sa abu su tishe shi, a sa abu a gaba ai ta ci har sai an ga ya ƙare. Cin dare ɗaya kumburin ciki, haka ake wannan abubuwan. Allah ya mana magani. To malamai suka ce bashin da aka yadda a ba da zakka don a biya shi shine ba wanda aka yi shi da kan gado, min gairi safahin, ba da wauta ba, wala fasadin, kuma ba da barna ba. Da bashin da aka samu akwai wauta a cikinsa, akwai barna a cikinsa, to ba a biyansa, ba za a ce a ba da zakka don a biya wannan bashin ba. Yu'ta qadar dainihi, kuma in za a ba mutum daidai gwargwadon bashinsa za a bashi. Kada idan ana binka miliyan 1 a kasuwa, watakil ka karɓi bashi abin ya karye, ba halinka ba ne, to an tashi biyan miliyan 1 nan za a biya, ba za a ce a bashi miliyan 2 ba. A'a, in dai harkar maganar bashi ce, to abin da aka karɓa shi ake biya. Waqtulifa, an yi saɓani, hal yu'ta man alaihi dainul kafarati waz zakati, shin za a ba da bashi ga wanda ake bin sa bashi na kafara, kamar abu ya kama ka na kafara, kamar idamu 60 miskinan, ya wajaba gare ka zaka kai kuma baka da kuɗin da zaka ci da wannan miskinai guda 60, za a iya baka ko kuwa? Ko kuma zakka ce baka biya ba lokacin da kana da shi, yanzu jarin ya karye, to za a baka bashi ka biya wannan zakka ko kuwa?
Zance mafi inganci a Malikiya shine haƙƙin mutane ake bayar da bashi, abin haƙƙin Allah ba za a baka zakka ka biya shi ba. Ina fatan an gane. Haƙƙin Allah kaga kamar kafara, kamar zakka ɗin nan, ba za a ce a biya ka zakka ka biya kafara da tara ta akan ka. Wannan shine zance mafi inganci. Haƙƙin Allah sai a bari in Allah ya warware ma ka fita daga cikin ƙangi, to sai ka biya. Wa hal yushtaratu an yakuna al-midyanu muhtajan? Shin ana sharɗanta wanda yake bin bashin ya zamo sai ya zama mabuƙaci, ko a'a, ko anyhow? Abin da yafi inganci shine ko da mabuƙaci ne wanda yake bin bashin, ko da ba mabuƙaci ba ne, a biya shi da haƙƙinsa. To wannan shine abin da malam ya bayani akan sa a game da bashi. Yace wa amma fi sabilillah, amma abin da ake nufi da fi sabilillah a cikin wannan ayar, fal jihadu, abin da ake nufi da shi kadai shine jihadi. To wannan muhimmiyar gaba ce da ya kamata mu ba da hankali akan ta. Malamai da aka ce fi sabilillahi, duk malaman mazhabobi guda huɗu, Malikiya, Hanafiya, Shafi'iya, Hanbaliya, sun haɗu akan cewa ana nufin jihadi. Amma akwai wasu daga cikin malaman zamani da na daɗin ma waɗansu ɗaiɗaiku suka ce abin da ake nufi fi sabilillahi duk abin da yake cikin tafarkin Allah. Kamar misali a ba da zakka a gina masallaci, a ba da zakka a ɗauki scholarship, a ba da zakka a je a biya magani, a ba da zakka a je a gyara hanya, hanyar unguwa ta lalace, a ba da zakka a aikinta, a ba da zakka a tafi wa'azin maguzawa, a ba da zakka a ɗinka waɗansu yara uniform, 'yan makaranta ba su da shi. Kaga duk wannan fi sabilillahi ne ko? To amma malaman mazhaba guda huɗu duk sun ce gabaki ɗaya ba fi sabilillahi ba ne. Fi sabilillahi kawai abin da ake nufi jihadi. Kawai shine fi sabilillahi. Ina fata an gane. Don haka idan ka ɗauki zakka ka ba wa wani registration, to ana bin ka zakka. Idan ka ɗauki zakka ka ba wani ya je ya yi magani, to ana bin ka zakka, baka biya zakka ba. Idan ka ɗauki zakka ana aikin titi a unguwarku, ana aikin gayya, ka kawo siminti guda 20 a cikin kuɗin zakka, ka kawo bulo guda 50, to ana bin ka kuɗin zakka, baka ba da zakka ba. Ina fata an gane. Domin ita zakka fi sabilillah kawai a cikin jihadi ake yin ta. Shine ma'ana abin da malam ya ce fal jihad, ana nufin jihadi. Fatusrafu fil mujahidina. Dan haka zakkan nan za a iya ba da ita a cikin masu jihadi, wa in kanu agniya, a koda kuwa masu wadata ne, alal asahi, abu sa magana da tafi inganci. Wa fi alatil harbi, da kuma siyan kayan yaƙi, takubba da dawakai da masuna, wannan da kenan. A yanzu ka iya cewa a AK-47, bama bamai, rocket, ka gane kuwa, jiragen yaƙi, duka waɗannan za a iya saka su a cikin zakka. Waqtulifa, an yi saɓani, hal tusrafu fi bina'il aswar, za a yi amfani da kuɗin zakka wajen gina ganuwa? Kaga akwai abu ne mai ɓangare biyu. Gina ganuwa za a yi amfani da shi wajen kare gari ga barin shigowar abokan gaba, kaga jihadi kenan. A kuma za a iya amfani da shi wajen kawai ƙawata gari, kaga ba manufar jihadi ba. Kaga yana da harshe biyu. To shi yasa aka yi saɓani. Wa insha'ul asatil, da kuma ƙirƙirar jiragen ruwa. Kaga jiragen ruwa abu ne da zai amfani da shi, za a yi amfani da shi waje biyu. Abu na farko, za a iya tafiya da su jihadi. Abu na biyu, za a iya yin harkar kasuwanci da su. To shi yasa aka yi saɓanin. Sai ce wala tuj'alu fil hajj qawlan wahidan, ba a ba da zakka a ce ka biya wa mutane kaza su tafi aikin haji. In ka biya musu kuma to a cikin kuɗinka ne, sai ka ba su zakka, sai ana bin ka zakka. Khilafan Ibn Hanbal, sabanin malam Ibn Hanbali da ya ce za a iya tafiya aikin haji da kuɗin zakka, illa anna al-hajj al-muhtaja, sai dai a sani shi Alhaji wanda yana cikin aikin haji kuma yana buƙata saboda an sace masa kuɗinsa, Ko yayar. To wannan a sani Ibnu sabil ya zama ɗan tafarki. Wa amma Ibnu sabil, amma wanda ake cewa ɗan tafarki, waye ɗan tafarki? Fal garibu, baqo. Wa tushtaratu hajatuhu alal asahi. Amma ba kowane bako ne zaka ɗauki kuɗi ka bashi ba, a'a, sai an tabbatar yana da buƙata. Idan aka ga bako yana da buƙata, watakila a yanayin yanzu, Allah ka yi mana magani, an kama shi, yan kidnapping sun masa tatas, sun fito da shi, ba shi da inda zai kai kansa gida. To kaga wannan ya zama Ibnu sabil. Ga zakka an fitar, sai a bashi abin da zai ishe shi har ya kai kansa gida. Allah kai mana magani. Wa an yakunu safaruhu fi ghairi ma'siya, kuma tafiyar da zai yi ya zama ba tafiya ce ta sabo ba. Idan tafiya ce ta sabo, to wannan mutumi ba za a bashi daga cikin kuɗin zakka ba a malikiyance. Furu'un sitta, ga waɗansu rassa guda shida. Alfar'ul awwal, reshe na farko, tafriquha ila nazaril imam. Raba zakka to alhaki ne na jagora. Fa yajuzu sarfuha ila sinfin wahid. Ya halatta duk dukiyoyin zakka ɗin nan a ɗauki ɓangare ɗaya a ce gabaki ɗaya zakkar da aka tattara za a sanya ta fi sabilillah, harkar jihadi, za a sai kayayyakin yaƙi. Idan jagora na al'umma ya ga haka shi zai fito, ba laifi, a malikiyance ya halatta. Ko kuma ce a'a, zakkar bana duk talakawa za a bawa, ba za a bawa mu'allafatu qulubuhum ba, ba za a bawa garimuna ba, ba za a baya fi sabilillahi ba. In ya ga haka abu ne mai kyau. Wa tafdilu sinfin ala sinfin, kuma jagora ya samu ya fifita wani ɓangare a wani ɓangare, ya ce a'a, wannan wanda suke kamar misali almasakin da fuqara'u da al'amiluna alaiha, a ce an fifita su akan almu'allafatu qulubuhum da kuma arriqab. Wannan jagora shi yake da wannan alhakin, in yi haka hakan yayi. Khilafan li Shafi'i, sabanin mazhaban Shafi'iyya, fi qawlihi, a cikin faɗin sa, yuqassimuha ala al-asnaf thamaniya bisawa. Za a karkasa zakkan nan a bisa dangogin nan guda takwas daidai wa daida. Abinda aka ba fuqara shi za a ware wa almasakin, shi za a ware wa Ibnu sabil, shi za a ware wa fi sabilillahi, shi za a ware wa al'abiluna alaiha, shi za a ware wa almu'allafatu qulubuhum, shi za a ware wa algarimuna. Wannan ra'ayin Imamu Shafi'i kenan. Sai ya ce wa mallahu sifatani, wanda yake da siffa guda biyu, gashi shi talaka ne, gashi kuma shi Ibnu sabili ne, kaga abubuwa guda biyu yayi, to yana da hannu biyu. Za a bashi dukiya ta talaka, za a bashi dukiya kuma ta Ibnu sabil. Ina ba ta an gane. Zaka gane haka idan mutane da yawa sun zama baki, guzurinsu ya kare. Amma na farko a garinsu mai kuɗi ne, na biyu kuma a nan da can duk ba mai kuɗi ba ne. To idan aka zo haka, mai kuɗin garinsu za a bashi kaso ɗaya, wanda da nan da can duk zero ne, sai a bashi kaso biyu. Shi yasa malam ya ce wa mallahu sifatani istahaqqa sahamaini, wanda yake da siffa guda biyu ya cancanci kaso biyu, khilafan li Shafi'i, sabanin mazhabar Shafi'i. Al-far'u Thani, reshe na biyu, la tunqalu anil baladi alladhi ukhidhat minhu. Ba a cirar zakka daga garin da aka ba da ita, kamar daga Kano a kai ta Katsina, ko daga Kano a kai ta Zaria saboda buƙatar mutanen Zaria. To ba za a yi haka ba, illa in fuddilat, sai dai idan an fifita buƙatar su akan wannan, khilafan li Abi Hanifa, a sabanin mazhabar Abu Hanifa. Al-far'u thalith, reshe na uku, yumna'u ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama min as-sadaqati al-wajiba wat tatawwu. Ana hana iyalan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Ahlul Baiti sharifai, ana ba a ba su zakka Ta wajibi da sadaka ta tadawu'i ta sakai. Wa qila yajuzu lahumul wajhani, wata fada kuma aka ce a fuskokin guda biyu ya halatta gare su. Wa qila yajuzu lahum at-tatawwu'u khassatan, wasu kuma suka ce a zakat tadawu'i ta sa kai ita ce ta halatta a basu. Wa qila bil aksi, wasu kuma suka ce a zakkar wajibi za a basu banda ta sa kai. Wa yajuzu an yakunu amilina alaiha, ya halatta dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ahlul Bait, su zamo suna ɗaya daga cikin al'amiluna ala zakka, wanda suke zakka, aiki akan zakka, khilafan liqaumin, sabanin wasu mutane da suka ce a'a, bai halatta a bawa Ahlul Baiti sharifai aikin rarraba zakka ba. Su waye sharifai? Balin ya ce hum Banu Hashim, su ne Banu Hashim ittifaqan, bisa ittifaqin malamai. Walaysa minhum min fawqi Galib ibn Fihrin ittifaq, amma daga saman Galibu dan Fihir, waɗanda daga nan suka samu nasabar, to ba a ƙidaya su a cikin sharifai bisa ittifaqin malamai. Wa fi ma baina zalika qaulani, a cikin abin da ke tsakanin haka akwai maganganu guda biyu. Wa fi mawalihim, a cikin wato a mawali ɗinsu su ma akwai maganganu guda biyu. Alfar'ur rabi'u, reshe na huɗu, la tusrafu zakatu fi bina'i masjidin, ba a sanya dukiyar zakka wajen gina masallaci. Duk wanda ya ba da dukiyar zakka wajen gina masallaci, to sai ya fitar da zakka, dan ba zakka yayi ba. Wala takfini mayyiti, ba a ba da dukiyar zakka saboda a sai likafani wanda za a dinga sanya wa suturta mamata idan sun mutu. Da yawa daga cikin masu kuɗi akwai waɗanda suka fitar da zakkarsu sukan ware a dinga ayyukan alkhairi, kamar idan an zo taimakon masallaci sai a tsakura a ciki, sai a sai likafani da yawa a ajiye, a sai makara a ajiye, hidimar wanda suke haƙa kabari a makabarta da a ciki ake sallama su, tukwane da a sisiya, duk wani a cikin zakka fa ake siye. To malam ya ce ba a yin haka. In za ka yi wannan abin, ka ɗauki wani abu daga cikin dukiyar da Allah ya baka ka ajiye na wannan ɓangaren, amma ba a cikin zakka ba. Ina fata an gane. Alfar'ul khamis, reshe na biyar, idan ijtahada, idan mai ba da zakka yayi ijtihadi, fasarafaha ila ganiyin, sai ya bawa mawadaci wannan zakkar, fakhtulifa, an yi saɓani, hal tujzihi amla, bawa mai kuɗin da yayi zakkan nan ta isa masa ko kuwa? Amma zance mafi inganci, in dai ka ba mai kuɗi zakka, wannan zakkar ba ta yi ba. Tamkar ka ɗauki kuɗinka ne ka bayar wajen gina masallaci, to shi ma sai ka saki. Alfar'u sadis, reshe na shida, idza kana al-imamu adlan, idan jagora na al'umma ya zamo adali, wajaba daf'u zakati ilaihi, wajibi ne a bashi zakka. Wa in kana ghayra adilin, idan kuma ba adali ba ne ba fa in lam yatamakkan sarfaha anhu dufi'at ilaihi wa ajza'at. Idan misali bayan da mutum zai yi, yayi wayo, ya dabara, ya silale, ya je ya ba da zakkar da kansa, ya zama da duk abin da mai kuɗi zai yi za a gano shi, shi wannan shugaban zai gano shi, to babu laifi a kai wa shugaban wanda ba adali ba, kuma in ka bashi zakka ka tayi. Ina fata an gane. Wa in tamakkana sarfaha anhu sahibuha limustahiqiha, idan aka samu damar kautar da ita gabarin shugaban da ba adali ba, to shi ma'abocin zakkar wanda ya fitar da zakkar, to ya ƙoƙari ya sami mabukata wanda suka cancanci a ba su zakka, ya raba musu da kansa. Ina fata an gane. Yace wa yustahabbu, an so Allah ya tawalla dafa'aha bi nafsi. To kuma wannan gashi ya kawo, ya ce amma aka ce, ya ce kuma an so kada shi da kansa ya ce shi zai ɗauki kuɗin nan ya bayar da kansa. Me yasa? Khawfa sana'i, saboda tsoron kada a dinga yabansa. Ina ba ta an gane.
Saboda ai in dai ka je kana bayarwa, wani ɗan tinƙaho zai dinga shiga cikin zuciyarka, kai ne kake. To waɗannan saboda wannan ake so ka ba wa wasu. Na farko dai su ma za su samu lada. Abu na biyu, a ka kautar da cutar zuciya na san yabo da san a ce kayi. Ina fata an gane. Albabul ashir, babi na 10, fi zakatil fitri, a cikin zakar fidda kai. Wa hiya fardun, zakar fidda kai farilla ce fil mashhuri, a cikin zancen da yafi shuhura, wifaqan li Shafi'i, daidai da maganar Shafi'i. Wa qila sunna, wata fada kuma aka ce sunna ce. Wa qala Abu Hanifata wajibun ghairu fardin. Abu Hanifa ya ce wajibi ne amma ba farali ba, alastilahi, bisa istilahinsa. Wa fihi arba'atu fusulin, a cikin zakar fidda kai akwai fasali guda huɗu. Alfaslul awwal, fasali na farko, fi man yu'maru biha, wa ake umarta da ya ba da zakkar kono. Wa huwa kullu muslimin, shine dukkanin musulmi, inda huqutu yawmihi ma'aha, ina da abin da zai ci a ranar tare da kuma ƙarin wannan zakkar. To kawai ya ba da zakkar, yayi ƙoƙari tawakkali, sai ya ci abin da Allah da gobe Allah zai bashi. Wakila man la tujhifuhu, tujhifuhu ne ba tujhifu bihi ba. Wakila man la tujhifuhu, aka ce wanda zai ba da zakka ta fidda kai shine wanda ba za ta gagare shi ba, wanda ba ta gagare shi ba kawai. Amma in da ta gagare shi shikenan. Wakila man la yahillu lahu akhdhuha. Magana ta uku aka ce wanda zai ba da zakar da kai shine wanda bai halatta ya karɓe ta ba. Waye bai halatta ya karɓe ta ba? Shine wanda yake da hali da sarari. Wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa kuma ya ce man yamliku mi'atay dirhami, wanda ya zama yana da jari na dirhami 200. Kaga shine nisabi ko? Ne kana da jarin dirhami 200, yanzu ka iya cewa kana da 2,300,000 ɗajin ko? Kamar haka ne ka ce yanzu duk wanda yake da 2,300,000, to bai halatta a kai masa zakar da kai ba. Wa hiya talzamu ar-rajul an nafsihi, zakar da kai a sani ta lazimci mutum a karan kansa, sai ya fitarwa da kansa. Wa amman talzamuhu nafaqatu, kuma duk wanda yake ƙarƙashin sa shi yake ciyar da shi, sai ya fitar masa da zakka ta fidda kai. Min muslimin, in dai wannan wanda yake ƙarƙashin sa musulmi ne, hurrin da, aw abdin ko bawa, saghirin ƙarami, aw kabirin ko babba, zakarin namiji, aw unsa ko mace. To su waye talzamuhu nafaqatu? Sai ce kal auladi, kamar 'ya'ya, wal aba'i da iyaye, wal abidi da bayi, waz zauja da mata, wa khadimuha da mai mata hidima, wa in kanat maliyatan, koda kuwa ta kasance mai kuɗi ce. Wa zawjatul abil faqiri wa khadimu. Hakan nan kai a matsayinka na mai kuɗi, idan mahaifinka ba shi da kuɗi, yana da mata, to zaka biya wa mahaifinka zakka saboda kai, kuma zaka biya wa matarsa, wa khadimihi da wanda yake masa hidima, shi ma sai ka biya masa zakar da kai, saboda dukkan su mai a ƙarƙashin ka suke. Wa qala Abu Hanifa, ta Abu Hanifa ya ce tukhriju zawjatu an nafsiha, a'a, matar za ta fitar a karan kanta. Wa in kana al-ibnu as-saghiru dha malin, idan ɗa ƙarami ya zama mai dukiya ne, kaga yana da abokin tafiya ko? Yaro da gari abokin tafiyar manya. To idan yaron ya zama abokin tafiyar manya ne, fa min malihi, to daga cikin dukiyarsa za a fitar da zakkarsa ta fidda kai. Inda salasa, a wajen malaman mazhaba guda uku, su ne Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i. Wa in kana kabiran, idan ko yaron ɗan babba ne fa, zaminan, Mara lafiya shine zamin. Mara lafiya wacce rashin lafiyarsa tsawon zamani yana cikinta, ta iya chronic ulcer ce, ko yana da shayayyen gaba, ko na mai kama da haka. Gashi babba ne amma ga rashin lafiya, faqiran, ga talauci. To fa'ala walidihi, to wannan babban mahaifinsa shine zai fitar masa da wannan zakar. Khilafan li Abi Hanifata, sabanin Imamu Abu Hanifa. Sai ce wala yuzakkani al-abdul kafir, ba a fitar da zakar fidda kai ga bawa wanda yake kafiri. Khilafan li Abi Hanifa, sabanin mazhabar Abu Hanifa. Wal mukatab, ba za a fitar da bawa mukatabi ba, kan raqiqi, ko kuma wal mukatabu, shi bawan da wani ɓangare na jikinsa akwai yanci saboda an yi rubutu zai biya wani abu kuma ya fara biya, wani ɓangare akwai kuma bautar. To shi wannan mukatabi kan raqiqi kamar bawa yake fil mashhuri, a cikin mashhuriyan magana. Wal mutaqu ba'dahu ala sayyidi hissatuhu duna al abdi ala al mashhur, wanda wani ɓangaren sa aka yanta shi, wani ɓangaren ba a yanta ba. Kamar watakil misali a ce ya sunan shi, mutum ya ce ya yanta wani ɓangare na bawa amma bai yanta wani ɓangare ba har sai ya yi masa wani abu. To sai aka ce shi wannan wanda yake da rabin yanci ɗin, kasansa da aka yanta, to za a fitar da wannan kasan, shi shugaban ya fitar wa da wannan kasan zakatul fitr. Shi yasa ala sai aka ce ala sayyidi hissatuhu, wannan kasan dunal abdi, ba bawa ba. Wasu kuma suka ce a ɓangaren bautar shi bawan shi zai biya. Ina fata an gane. Wa qila alaihima, wata faɗa kuma aka ce a kowane ɓangare a shugaban zai biya kuma shi ma bawan zai biya. Wal Abdul mushtarak, bawan da aka yi tarayya a wajen mallakar safa, wataƙila an ba da kyautar bawa ne ga mutum biyu ko uku. To ala malikihi, to waɗanda suka mallake shi su za su fitar masa da zakar da kai, bi qadril ansiba'i fil mashhuri, gwargwadon kashe-kashen su a cikinsa, a cikin mashhuriyar magana. Ina ba ta an gane. Idan mutum huɗu ne suka haɗa akan bawa ɗaya suka mallake shi, to kowa sai ba da mudu ɗaya kenan ko? Mudi ɗaya, kaga sa'i ɗaya, sa'i ɗaya kenan. Alfaslu Thani, fasali na biyu, fil wajibi, a cikin abin da yake wajibi, ya ce wa huwa sa'un, absan wajibin da ake fitarwa na zakar da kai shine sa'i ɗaya. Mun yi magana sa'i shine mudu guda huɗu, mun faɗi kasansa a zamanin yanzu, kuma sa'i ma ba wahala yake ba. Yanzu duk lokaci, musamman lokacin azumi dabda sallah karama, a masu in harkar gwangwan da sauransu, ana fito da sample na sa'i, wanda kuma mafi rinjayen magana cewa an auna wannan sa'in da sa'in da yake zuwa daga Madina. To wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. A don haka babu wata wahala, kawai wannan abun zaka je ka ɗauko ka dinga aunawa da shi. To me ake fitarwa? Min qamhin, ana fitar da alkama, au sha'ir ko sha'ir, au salt ko salt, au tamrun ko dabino, au zabibun ko zabibi, au aqitin ko cikui, au urzin ko shinkafa, au zura ko dawa, au dukhnin ko gero. Wa qala Ashhabu, Ashhabu ya ce mina sittil uwali, a daga guda shida na farko shine alkama da sha'ir da saltu da dabino da zabibi da cikui. Amma magana Ashabu ai ba mu karɓe ta ba, saboda kaga yaya da shinkafa da gero da dawa da maiwa, mu kuma gero da dawa da maiwa da shinkafa su ne abincinmu. Da haka malam Ashabu watakila a garinsu babu dawa, babu gero, babu masara, babu shinkafa. Wa yukhraju min galibi qutil balad, Ana fitar da zakar da kai daga cikin mafi rinjayen abincin da ake ci a gari. A yanzu me aka fi ci? Kaga da shinkafa da sai gidan wani da wani, amma yanzu ita ce mafi shahurar abinci. To don haka yana da kyau, amma dai galibi yanzu wasu sun san fa galibi kutul bal shinkafa ce, amma sai su fitar da dawa, kuma suna da kuɗin fa, amma wataƙila sun yi amfani da magana ta gaba ne. Malam ya ce wakila aka ce min galibi kuti mukhrijiha, daga mafi rinjayen abincin wanda zai fitar. Don haka idan mutum abin da ya fi ci shine dawa, shi ya fi yawa a gidansa, ko masara ita tafi yawa, to ba laifi idan ya fitar daga cikin dawa ɗin ko masara, idan lam yashuha, idan bai yi ƙwauro ba. Fa in kana alqutu, idan ya zama abin da ake ci min alqattani, daga cikin ma'abuta bawo ne, awitin ko ɓaure, awi sawik ko gari, awil laham ko nama. Anya ku za a iya samun nama shine galibi qutul balad? Sai dai irin garin da ake farauta ake su ko da yaushe sai dai su ci nama su sha laban. Awil laban ko nono, sai ce fatujzi fil mashhur. Idan ya zama waɗannan sun fi yawa ɗin, to a fitar da su zai isa a cikin mashhuriyar magana. Wa fi daqiqi bi rubu'ihi qawlani, a cikin gari, cewa wa idan gari ne da kai, bi rubu'ihi, 1/4 zaka fitar, maimakon ka fitar da sa'i. Idan gari ne da kai sai a ce sai ka fitar da mudu. To ƙaulani, an yi maganganu guda biyu a ciki, amma mafi inganci ko da garin ake amfani da shi, a fitar da sa'in shine yafi. Wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce yukhraju min al-qamhi nisfu sa'in, a cikin alkama ana fitar da rabin sa'i, wa min gairi, idan kuma ba alkama ba ne, sa'un za a fitar da sa'i. Amma zancen da yafi, wallahu a'lam, wanda kai kanka zaka fi jin daɗi a ranka, kowane abu kan mallake shi, kowanne ka fitar masa da sa'in nan. Yadda dai ai alheri zaka yi, in ma ka ƙara da abin da yake wajibi, ai ba faɗuwa kai ba. Allah ne ya baka ko kuwa? Kuma Allah da ya baka ya kwadaitar da kai aka ka diga alkhairi. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Abin da ka ciyar, to Allah zai maye mashi da wani abu. Sai alfaslu athalith, fasali na uku, fi waqti wujubiha, lokacin wajabcin zakka ta fidda kai, wa huwa ghurubu shamsi min lailatul fitri fil mashhur, shine lokacin da rana ta faɗi a cikin daren ranar Idi, a cikin mafi shoran magana. Ma'ana kamar yanzu in ana gobe Idi, ana yin kiran sallar magariba, to shine wannan lokaci na farko. Wannan magana ita ce tafi shuhura, amma akwai buƙatar a bi al-aqwalul mashhura ladal Malikiyya inda Ibn Juzai, a ga cewa tabbas abin da ya ce mashhurin ne haka ne ko a mazhaba. Ina ganin ya kamata ga masu yin bincike na makarantu na jami'o'i, ya kamata, saboda abin da muka sani a Malikiya cewa da safan nan mu dai shi yafi shahara a wajenmu. To amma Malam Ibn Juzai ya ce ana gobe sallah, ana yin rana na faɗuwa shine mashhuri, wifaqan li Shafi'i, daidai da maganar Shafi'i. Wa qila tulu'ul fajr, to wannan su shi muka sani. Wata faɗa kuma aka ce a lokacin da alfijir yake to na ranar sallah, min yawmil fitri, na ranar sallah karama, wifaqan li Abi Hanifa. Wannan magana ita ce maganar Abu Hanifa. Wa qila, wata faɗa kuma aka ce tulu'u shamsi, a ranar sallah ma sai rana ta fito. To me aka yi kenan? Wifaqan a sai ce wa fa'idatul khilafi, fa'idar wannan saɓani fi man wulida, za a gane fa'idar a cikin wanda aka haifa, aw aslama, ko wanda ya musulunta, aw mata, ko wanda ya mutu, aw bi'a, in kuma bawa ne, ko wanda aka siyar, fi ma baina zalika, a tsakankanin haka. Kaga idan mutum an haife shi Bayan fitowar rana, ko kuma a ce mutum ya mutu sai da rana ta fito, sai da rana ta faɗi, ana gobe sallah sai mutum ya mutu, rana ta faɗi. To kaga waɗanda suka ce daga faɗuwar rana, to wannan mutumi za a fita masa da zakar da kai. Wanda kuma suka ce a'a sai ɗulu'ul fajiri, to ba za a fitar masa ba. Ina fata an gane. To ka kiyasa duk sauran matsalolin, da wanda aka haifa, da wanda ya musulunta, da wanda aka siyar, shi ma duk zaka fitar da wani abu na saɓani. Yace wa yustahabbu ikhrajuha ba'da al-fajr, amma mustahabbi ne a fitar da ita bayan kullowa al-fajr, qabla al-khuruj ila al-musalla, kafin fita zuwa sallah, wajen sallah, ittifaqan, bisa ittifaqin malamai. Wata juzu ba'dahu, kuma ta halatta a fitar da ita bayan haka. Wa fi taqdimiha, to kaga waɗanda suke cewa duk wanda ya sake aka riga aka fito da aka idar da sallar idi zakarsa ba ta yi ba, kaga akwai hadisi akan wannan. To amma su malaman malikiya suna ganin in dai ka fitar, kai niyyar ka fitar, ko da abin bai kai hannun wanda za a ba ba, sai bayan sallah, ba laifi a cikin haka. Shi yasa suka ce wata juzu ba'dahu, tana halatta bayan idi. Wa fi taqdimiha bi yawmin ila thalatha qawlani, wajen gabatar da ita bi yawmin, da rana yini ɗaya, aw yawmaini, ko yini biyu, aw thalathati ayyam, ko yini uku, qawlani, maganganu guda biyu ne na malamai. Wasu suka ce ya halatta a gabatar, wasu kuma suka ce bai halatta ba. Al-faslu rabi, fasali na huɗu, fi man ya'khudha, suwaye suka cancanci a ba su zakar da kai. Bale ce huwa alladhi lahu akhdhu zakati, shine wannan da ya cancanci zai karɓi zakka. Su ne al-asnafu thamaniya ko innama sadaqatu lil fuqara. Wa qila, wata faɗi kuma kace al-faqiru, wanda ya cancanci ya karɓi zakar da kai shine talaka. Talakan ma alladhi lam ya'khudh minha, wanda ba a riga ya an kawo masa zakar da kai ba. Idan aka kawo maka zakar da kai a maganan nan, sai aka ƙara kawo ma wata, to ba aka karɓa ba. Ita ce magana ta biyu. Fa'alal ula, abu sa magana ta farko, ya juzu an ya akhudha alwahidu zakata akthar. Yawa, fa'alal magana ta farko shine aka ce waɗanda za su karɓi zakka dukkanin su shi shigo. To idan muka yi riko da wannan maganar ta farko, to ya juzu an ya akhudha alwahidu zakata akthar min wahidin. To mutum ɗaya ya halatta ya karɓi zakar da kai daga fiye da mutum ɗaya ko gida da ake kawai limamai. Sai kaga mutum liman kasan wani kuma da kansa in za a fitar da shi buhunhuna za a kawo. To ka gane, to wani zubin kuma sai ya zamo malami limami za a kaiwa. To kaga aksara min hairi kenan. To wannan malaman da suke karɓa, na tabbata za su rinjayar da magana ta farko ne, cewa al'asnafu zamaniya su ne suke karɓar zakafin da kai. Wa huwa al-mashhur, kuma wannan maganar ita ce mafi shuhura. Ina ganin fa'alal awwali ne, alqawl al-awwali, ba al-ula ba, fa'alal awwali. Wa ala Thani, abu sa magana ta biyu da aka ce al-faqir alladhi lam ya'khudh minha, to idan muka ce za mu yi aiki da magana ta biyu, la yu'ta akthara min zalika, duk wanda aka riga aka ba, ba za a ƙara masa ba. To kuma za a yi amfani da wannan, za a bi talakawa da yawa a ba su. Shi ma kaga akwai maslaha. Irin dandazon mabukatan nan da ake da su a cikin al'umman nan, ina da kyau ko da ba su san ana yi ba sai ran sallah, ya kamata su san eh ran sallah din ranar sallah ce. Wala tu'ta li fuqara'i ahli dhimmati, ba a ba da zakar da kai ga talakawan ma'abota zimma, khilafan li Abi Hanifa, sabanin mazhabar Abu Hanifa da ya ce ana ba su. To za mu tsaya nan, Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.